Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa da Manu Science School cikin darasin Mathematics, ci gaban darasin da muka yi a baya na place value. A wannan darasin, wannan shi ne darasi na uku wanda za mu ci gaba da bayani akan place value, in za mu ƙoƙarin kiran nambobi daga unit har zuwa 100 million, billion da kuma zuwa 100 billion. A ƙarshen wannan darasin muna sa ran kuma muna fatan za ka iya kuma za ki iya irin waɗannan lambobi waɗanda suka kai yawan ko kuma suka kai wurin 100 billion. Wannan shine babban burinmu. To, da farko za mu rubuta wasu lambobi ne mu kira kuma mu faɗi dalilin kiransu ɗin, sai kuma mu ba da misali har yanzu dai, ta yadda kai ma ko ke ma za ki samu sauƙin kiran waɗannan kalamai. Idan ban manta ba, mun yi bayani ko kuma mun nuna unit, mun nuna tens, mun nuna har izuwa 100 billion. Su ne dai har yanzu kuma za mu ƙara nuna muku kamar haka. Unit za mu rubuta shi a matsayin U, sai tens a matsayin T, 100 a matsayin H, sannan thousands a matsayin TH, sannan a misali mu ce bari misali kuma tsakanin su haka. Sai misali a 10,000, misali mu ce T TH, sai kuma misali mu ce 100,000, misali a ce T HTH, sannan kuma mu ce millions a matsayin M, sannan mu ce 10 million a matsayin TM, sannan mu ce 100 million a matsayin HM, sannan mu zo mu ce billion a matsayin B, sannan 10 billion a matsayin TB, sannan 100 billion a matsayin HB. To, waɗannan da kuke gani su ne aƙalla dai abubuwan da za su nuna mana ko kuma za mu yi ƙoƙarin mu kira lambobin da suka kai adadinsu. Abin da muke buƙatar mu ƙara sani shine wannan wuri na unit yana matsayin irgen ɗaya ɗaya. Wannan na biyu na nufin irgen goma goma, na uku na nufin ɗari ɗari. Sai mu shiga gidan dubu. Idan muka duba daga wannan wurin zuwa wannan wurin, duka gida ne na dubu dubu. Bari mu ce thousands, bari mu sa thousands. Wannan wuri ne na thousands. Amma a thousands ɗin ma akwai unit nashi, akwai tens, akwai kuma hundred. Kamar yadda a nan in muka duba muna da unit, muna da tens, muna da hundred na wuri na farko. To, duka sauran suna da wannan unit da tens da hundred ɗin. Amma unit nasu ba wai ana rubuta unit ba, kawai za a rubuta sunan wurin gaba ɗaya. Misali in thousand ne, kawai sai a sa thousand. In million ne, ba a ce unit ɗin million ba, sai dai kawai a ce million. In billion ne, ba a ce unit na billion ba, sai dai a ce billion kawai. To, anan kamar thousand shi ma babu unit na thousand, sai dai kawai aka ce thousands ɗin kaɗai. Amma na wurin tenth nasu za a faɗi tenth, wurin hundred ma za a faɗi hundred. Kamar misali 100,000, kuma a ce 100 million, kuma a ce 100 billion. To, idan muka rubuta number muddin ta kai wani matakin nan, kawai za mu duba in tana nan sai mu ce a tana matsayin cikin wannan thousand ne kawai. Idan ko ta kai mataki na biyu a sai mu ce ok, a'a, tana wurin dubu goma goman, mana mataki goma goma dubu amma goma goman sa. Idan ya kai nan kuma sai mu ce a'a, wannan yana magana akan ɗari ɗari na dubu, ma'ana dubu ɗari ɗari. To, don haka in na bar iya nan haka sai in ce ashe ina magana akan nan 600,000, nan 30,000, dalili da goma goma sau uku nan zai zama 30, nan kuma gidan ɗirgin ɗaya ɗaya. Amma kafin hakan ya tabbata, dole waɗannan gidaje sai sun samu abun da ya kama da zero zero. In ba haka ba, waɗannan nambobi ɗin ba su cancanci zama a wurin ba, kasancewan za a fara cika nambobin da suke farkon nan ne tukuna kafin a kai waɗannan nambobi ta ɓangaren dubu-dubu ɗin. To, haka in mun zo wurin miliyon, za mu ga cewa shi ma wurin miliyon yana da unit nashi, yana da Goma goman miliyon ɗin shine wannan gidan, sannan yana da ɗari ɗarin miliyon ɗin shine wannan gidan. Wannan iya miliyon miliyon ɗin ne. Idan ka ga tara a nan, ana nufin kwata-kwata ƙwara ko ƙwalli ko kuma ɗaya ɗayan miliyon guda tara ne ake nufi. Amma idan ka zo ka ga tara a nan, ana nufin a'a, goma goman miliyon har guda tara ake nufi. Idan ko ka zo ka ga tara a nan, ana nufin a'a, ɗari ɗari miliyon ɗin ne har ya kai tara. So kaga aka ce miliyon 900. To wannan shine. Haka kuma in muka zo ɓangaren biliyon, shi ma bai da wani wahala. Kawai abin da za ka riƙe shi ne nan farko, in ce asalin biliyon ɗin ne ɗaya ɗaya wannan wurin. Ma'ana idan ka ga tara a nan, ana nufin biliyon 9 dot. Amma idan ka zo ka ga tara a nan, ana nufin biliyon tara tara har mai gida 10. Ma'ana nan sahu ne ko kuma gida ne na goma goma. Duk abin da ka gani a wurin ruɓanyan goma ne. Zai zama nan in ka sa tara a nan zai zama biliyon 90. To macin shi nan duka sau 10 ne. Nan kuma fa zai zama na ɗari ɗari. Idan ka ga na sa haka zai zama biliyon 100. Abin da nake so yanzu ka riƙe shi ne dole ka riƙe sunaken nan daga farko zuwa 12. Ka riƙe menene unit, ka riƙe tens, ka riƙe ten, ka riƙe thousand, ka riƙe 10,000, ka riƙe 100,000, ka riƙe million, ka riƙe 10 million, ka riƙe 100 million, ka riƙe billion, ka riƙe 10 billion, kuma ka riƙe 100 billion. Ka iya rubuta shi da kanka ba tare da ka gani ba. Kuma in aka baka nambobi ka iya gane wannan wannan ne ko kuma wancan wancan ne. Misali, idan na zo na samu nambobi kawai sai in rufe idona in yi rubutu, sai in ce a'a, 4 3 1 0 4 7 ko 6 ko in sa 9 ko in sa 1 1, sai in bar abun a haka. Ko kuma in ce bari in ƙara rubutu ma, sai in sa misali 2, in sa 8 1, kawai sai in bar abun a haka. Haka kawai idan ni ina son in gane, ba sai na bi wancan rubutun ina gane a'a wannan matakin kaza ne, wannan matakin kaza ba. Kawai abin da za ka yi shine sai in sa comma a nan. In na samu uku sai in sa comma, in samu uku in sa comma, in samu uku in sa comma. Ukun farko na sani wannan unit da tens da kuma hundred ne. Uku na biyu a gidan dubu dubu ake. Uku na uku na san a gidan miliyon nake. Uku na huɗu na san a gidan biliyon nake. Me zan yi? Kawai sai in ce ok, oh, tun da nan na gane nan gidan yaku bayi, nan gidan thousands, nan gidan millions, nan gidan billions. Ok, sai in fara tun da za ka fara kiran da nan ne. Sai in ce tun da na sa comma a nan, ok, zan gane biliyon ɗin ma sun kai uku, kuma na san wannan unit, tens, wannan hundred. Ok, kuma a wurin hundred ɗin an samu 4 a wurin. Kawai sai in fara da 400 billion. In na ce 4 sai in ce 100 billion. 400 billion. Ma'ana za ka faɗi sunan numban sai ka faɗi matsayinta. Shikenan fa, shi ne kawai, ba wani wahala. Ka faɗi sunan numban sannan ka faɗi matsayin da ta taka a wuri ɗin. Matsayin da ta taka shi ne 100 billion. Sai ka ce 4, kawai sai ka ce 100 billion. Sai kuma ka zo na gaba sai ka duba 3, sai ka dubi matakin da ya taka, amma shi 10 ne. So za ka ce 30 maimakon ka tsaya ka ce 10 ɗin. Kuma in 30 ne ma, ka yi ƙoƙari ka haɗa shi da na gaban nan, sai ka ce 31 million. Ok, 31 billion, I mean, ina gidan billion ne, sorry. So za ka ce 31 billion. So idan na haɗa take za ka ce 431 billion. Shikenan, 431 billion. Sai kuma ka zo gidan miliyon yanzu, wannan gidan. To a wannan gidan in mun duba yanzu za mu ga cewa ai gidan farko mai 100 million ɗin nan zero ne a wurin. Kawai sai ka ce kai shiru, sai ka tsallake wurin kamar ba gan shi ba. Muka ce in ka ga wuri mai zero kada ka yi furucin komai a wannan wuri. Sai ka je na gaba ka ce 4 6, sai ka ce 46 million. Ka gama da wurin. Sai ka je wani mataki na gaba, wannan shine wurin dubu dubu. Kawai abin da za ka ce shine tunda a wurin dubu dubu Muna da gida uku, muna da dubu ɗari, muna da dubu gidan goma goma, sannan muna da dubu gidan ɗaya. A gurin goma goma muna da ɗaya, a gurin ɗaya muna da ɗaya, a wurin ɗari ɗari muna da tara. Sai mu ce 900,000, ko kuma ka haɗa su gaba ɗaya ka ce 911,000, 911,000. Sai kuma ka zo ka ce 2,000, ok, 911,000, sai ka zo ka ce 281. Ka gama kiransu. Bari in kira su a take daga farko. Za ka ce 431, misali 431 billion 46 million 911,281. Shikenan, ka gama kiransu. Alhamdulillah, na fatan da mun fahimta kuma mun gane wannan. Wannan shine place value. To yanzu misali sai kai ka zo ka samu lambobi da suka yi haka, 1 0 0 3 5 8 0 0 0, sai aka ce ka kira su su kuma. To abin da za ka ji shi ka sa koma ɗaya, biyu. Idan ka ga zero har ƙarshe kuma babu wani namba mai amfani a ta nan, dukka ka manta da su, kai kaman ba sa nan a wurin. To kaga nan in muka ce za kasafa gida, muna da nan gidan farko, nan gidan ɗari, unit, tens da kuma ɗari. Sai nan kuma muna da gidan dubu dubu, muna da 100. A gidan dubu ɗari ɗari muna da uku, a gidan dubu goma goma muna da biyar, a wurin dubu ɗaya muna da takwas. So in mun haɗa gaba ɗaya zai zama mana 358. Sai ka ce 357,000. 300 what? 357,000. Kada ka sake magana, kawai ka tsallake. Dalili nan duka 0 0 ne, duka 0 0, shi zai sa ba za ka yi magana a wurin ba, kawai ka tsallake. To amma abun mamaki shine, misali yanzu muka zo muka samu 1 a nan haka a rubuce, ba zai yi kai shirun ba, sai dai kai shiru a wuraren nan. So za ka iya yin shiru, sai ka ce 358,000, sai ka tsallake nan ka ce and 1. Shikenan. Zuwa yanzu mun yi bayani dalla-dalla, ɗaɗɗaya, filla-filla aka yadda za ka kira waɗannan abubuwa daban-daban. Ƙarshe za mu goge ne a wurin assignment, ko kuma in ce a wurin homework. Za mu tura muku tambayoyi masu ɗumbin yawa domin ku goge, ku saba da wannan abun sosai ta WhatsApp, a group namu ta WhatsApp insha Allah. So daga nan kowa zai saba da wannan abun da ake kira place value. Daga nan za ka goge ta yadda baka bukatan kai wani rubutu da sauransu. Amma kafin nan ka tabbatar ka riƙe sunan wa'innan abubuwan duka. Na farko unit, tens da hundred, sannan thousands, 10 thousands, 100,000, millions, 10 millions, 100 millions, billions, 10 billions, 100 billions. To idan muka lura, muna irge mun nan a matsayin goma goma. In mun kai goma mu tsallake, mun kai goma mu tsallake, mun kai goma mu tsallake. Muna using base 10. Akwai wasu kuma a lissafin su in sun kai biyar ne suke tsallake, wasu in sun kai 12 ne, wasu in sun kai 14. To amma za mu ga wannan abun a darasi na gaba masu zuwa insha Allah. To ashe yanzu kana da hujja menene ake nufi da, ko kuma me yasa ake nufi da, ko kuma me yasa ake cewa wannan 100. Kana da, za ka gaya mun da hujja ta cewa ai wannan gidan unit ne, wannan tens ne, wannan gidan 100 ne, kuma kaga ɗaya a ciki. Shikenan. Sannan na tambaye ka me yasa wannan bare zama 100 ba, kakan iya gaya min da hujja ta hanyar cewa ai wannan gidan 100 ne amma babu komai a ciki, don haka za mu yi mantawa da zero nan kamar babu shi. Haka wannan gidan tens ne kuma ba komai a ciki, za mu yi mantawa da zero nan kamar ba komai a ciki. Nan kuma shine gida mai abu, Wanda yake a ƙarƙashin unit shine irgen ɗaya ɗaya, kuma ɗaya ne aka samu a ciki. Ƙarshe za mu tare ne da ɗaya. To, kafin mu ƙarƙare, zan so mu ƙara fahimtar wani abu ɗaya. Idan ka zo ka ga a nambobi an yi su group uku, tunda mun gane cewa yanzu in ka iya kiran group uku kawai, shikenan ka huta. Misali wurin misali ka zo ka samu 4 3 7, ka zo ka samu 9 4 1 haka. Misali in ka raba group uku haka, group na farko kawai za ka ce 941. To, in muka duba nan gurin yana ɗan bada ciwon kai. Me ciwon kai ɗin shine nan wurin 4 ne, so maimakon ka kira wani abu da ya kama da 4 a wurin, amma sai ka ce 40. So haka yana faruwa ne dalilin da shi 10 yana yawan haɗa shi da wannan unit ɗin, sai su kirawo a matsayin abu ɗaya. Kawai za ka yi lissafin a kanka, sai ka ce nawa ne a nan? 4. To, a 4 muna da 10 guda huɗu, muna da 40 kenan. Kawai sai ka ce 1. To, kaga za ka ce 1. Idan ka ce 1 ɗin nan, in ka ce 41, kaga kenan ka haɗa su a wuri ɗaya. Haka in ka zo nan kawai za ka ce 37. Amma wannan shine za ka iya ware 400, shi sai ka kira sunan shi 437. Idan ka ce 437, kawai sai ka tuna wani gida kake, sai ka kira sunan gidan. Misali a nan kana gidan 1000 ne, kawai sai ka ce 437,000. A nan kuma baka gidan kowa, a ƙarshe za ka ce 941, sai ka shiru. Amma a nan dole ka faɗi wani gida ka samu wannan 437 ɗin. Idan zan ƙara mana misali shine in na sa 5 3 8, 113 haka, za ka zo ka ce 538 a nan kenan, 538. Amma kafin ka tafi sai ka faɗi gidan. Nan kuma sai ka ce 113, kawai sai ka tsallake faɗin gida ɗin. Idan na ƙara mana misali, mu ce wa'innan lambobi suna nan da yawa, sun kai a ce misali 9, misali a ce nan 4, misali a ce nan, misali a ce 3. So idan suka kai haka, kana da 349 a nan, 349, 349, nan kuma 538. To, me zai bambanta gidan nan da gidan nan? Kawai za ka ce 348, 49, sai ka ce million. Sai kuma ka zo na gaba ka ce 538, sai ka ce thousands. So in ka duba nan za ka ga mun rubuta nan a matsayin nan misali muka ce thousands haka, nan kuma muka ce ten thousands. So nan ten thousands ɗin nan da ban bambanci, ba za ka zo ka kira su da suna ten thousands haka ba, sai dai ka ce 38. Duka wa'innan sunaye biyun nan za ka haɗa su a wuri ɗaya, za ka ce kawai 38 maimakon 3 10,000, misali 3 10,000. Idan muka zo muka ce nan 500, muka ce 500, nan ko ba za ka ce 10 ɗin nan ba, ba za ka kira 10 ɗin ba, kawai za ka haɗa kamar ilimin ka na misali 1 to 100. Misali aka ce 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 har izuwa 99. Wannan ilimin ka na gane wannan 1, nan ne 2, nan 44, nan 45, da su za ka yi amfani ka riƙa haɗa waɗannan wuraren da suke waɗannan wurare da suke masu goma da abun da ke gaba da shi ɗin nan. Da wannan ilimin za ka amfani, misali 44, 55, 57, 50, yy, 38 da sauransu. Bari yi ka zo ka ce ta 3 10 thousands ba, ko kuma ka zo ka ce 8 kawai haka kai shiru ba. Za ka haɗa su duka biyu ne, sai ka kira su a matsayin kira ɗaya, kamar 22, 38, 25, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. Duka inda ka samu wannan haka za ka kira su. To, in ka gama kiran wannan a matsayin 500, ka zo ka kira wannan a matsayin 38, sai ka tuna wani gida kake, kawai sai ka furta sunan gidan thousands, kawai sai ka tsallake, sai ka je wuri na gaba.
Fatan mun fahimta kuma mun gane kuma mun ji daɗin wannan darasi kuma mun ƙaru da abubuwa da yawa cikin wannan darasi ɗin. In har ka fahimta kuma ka ƙaru, hanya ɗaya da za ka ba mu gudunmawa ita ce ka yi like, ka yi sharing, ka yi comment, kuma ka yi subscribing in ba ka yi ba. Hakan zai taimake mu, ko kuma in ce za ka ba mu gudunmawa ta musamman. Mun gode sosai. Ga masu jiran assignment, za su ga assignment a WhatsApp insha Allah. Mun gode sosai. Idan kana tambaya, za ka yi mana shi a comment ƙarƙashin wannan darasi har kullum. Sai mun haɗu a cikin wani darasi na gaba.